Malam, nima na ba da naira miliyan 300 a ba da akawun, gobe za a sanya insha Allah. Akwai dan uwana gwamnan jihar Yobe ya ba da miliyan 300, za mu samu ka miliyan 600 insha Allah.
Allah ya saka da alheri. To, bari tsaya a nan. Jama'a, sunan Fortune University aljihun Alhaji Sani. To, ni ilimi nake so a kafa wanda da musulman da wanda ba musulman ba za mu yi nasara. Allah zauna da Najeriya lafiya.
Wai wai wai, kyautar miliyan 600 kenan da ta fito daga hannun mutum biyu, kamar yadda kuka ji da kunnuwanku, daga hannun gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma hadimin Tinubu Ibrahim Masari, wanda dukansu suka yi alkawarin za su ba da kyautar naira miliyan 300 uku wa ƙungiyar Izala mai headquarter a Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ƙungiyar Izalan dai ta ƙaddamar da gina wata katafariyar jami'a ne mai suna Fortune University, inda take neman gudumawar al'umma da sa hannun jari. A ranar Lahadin da ta gabata ne ƙungiyar ta Izala ta shirya wannan taro na wuni guda ɗaya. Taron wanda ta yi masa take da inganta shiga siyasa da adalci a zamantakewa a matsayin turba na haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban Najeriya. Taron ya samu halartar gwamnoni guda huɗu, gwamnonin Yobe, Kano, Jigawa da kuma Sokoto, da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin da kuma dai sauran jigajigan gwamnati. Idan muka sake dawowa kan batun kyautar kuɗi naira miliyan 300 da gwamnan jihar Yoban ya yi, wannan kyauta ta bar baya da ƙura, inda al'ummar jihar Yoban suka fito suna caccakan gwamnan Yoban maimakon ya yi amfani da wannan kuɗi ya magance musu matsaloli da suka shafi kiwon lafiya da ruwan sha. A'a, ya ɗauki kuɗi domin alfahari da kuma riya, ya je ya kyautar da shi a jihar da ma ba tasa ba.
Wallahi a ɗaure zaka zo sai an tambaye ka haƙƙin iyayenmu. Iyayenmu sun rasa rayukansu, mun san cewa Allah ne ɗauki ransu, amma da akwai, wallahi yau zan faɗa sai dai a kashe ni, wallahi zan faɗa sai dai a kama nama na a cinye ɗanye. Amma gwamna Mai Mala Buni, tsakaninmu da kai Allah ya isa, tsakaninmu da kai Allah ya isa, ba za mu taɓa yafewa ba. Abin da kai mana Allah ne kawai zai saka mana. Yau ba ina magana ba ne a matsayina na Ailo, ina magana ne a matsayin ɗa wanda mahaifiyarsa ta rasa ranta a dalilin ciwon koda. Ina magana ne a matsayin ɗa wanda kawunansa suka rasa rayukansu a dalilin ciwon koda. Ina magana ne a matsayin ɗa wanda 'yan garinsa da 'yan jiharsa suke ta rasa rayukansu a dalilin ciwon koda, yayin da gwamnan jihar mu yana da daman da zai magance wannan matsala. Dan Allah jama'a, ku yaɗa bidiyon nan sosai da sosai, ina so ya je inda ya kamata. Shekaran mu 2 yau muna kira a gare shi akan ya gina mana wannan dialysis center. A cikin hakan ne ya je ɗauki naira miliyan 300 yake ba wani mutum guda ɗaya, wanda naira miliyan 300 ne sai ta gina mana dialysis center guda ɗaya mai kyau, ta ɗauki staff, ta biya duk abin da ya kamata, amma yayi kaman ba da shi muke ba, saboda bai kama ɗansa ba, bai kama ƴarsa ba, bai kama babansa ko mahaifiyarsa ba. Wannan abin ya tuna mana da mahaifinmu wanda suka tsuguna suka haife mu, suka ba mu tarbiyya. Wallahi ina faɗan maganar nan a cikin zuciya na tana zafi, tana ƙuna. Mahaifiyata ta rasa ranta, kawunnai na sun rasa rayukansu, 'yan garinmu, 'yan jihar mu sun rasa rayukansu. Wannan dialysis center da ake magana, gaba ɗaya mashin ɗin dialysis yau a Najeriya naira miliyan 13 da dubu ɗari uku da hamsin ne kacal. Central dialysis reverse osmosis da za a haɗa da shi naira miliyan 18 zuwa miliyan 25 ne ƙaramin, babban naira miliyan 40 zuwa miliyan 50. Gaba ɗaya kuɗin idan ka haɗa, za mu iya haɗa dialysis center da staffs da ma'aikata da duk abin da ya kamata a yi na gini, ba zai ci naira miliyan 300 ba. Amma ya ɗauki naira miliyan 300 ya ba wa mutum ɗaya kyauta dan bajinta, wanda wannan ƙungiya ko mutumin da ya bawa, idan an tsaya ranar alƙiyama ba akan ta za a fara mai tambaya ba. Wallahi a ɗaure zaka zo sai an tambaye ka haƙƙin iyayenmu. Iyayenmu sun rasa
Gashuwa na buƙatar dialysis center, kuma idan muna da miliyan 300 da za mu iya amfani da shi wajen taimakon jama'a, za mu iya buɗe musu guda ɗaya. Wannan bidiyon ba hari ba ne ga gwamnati, muna roƙo ne domin mutanen Gashuwa suna buƙatar taimako, kuma miliyan 300 na iya zama babban tasiri ga wannan dialysis center nasu. Bari mu tambaya, nawa ne ainihin abin da ake buƙata idan ana so a buɗe sabon dialysis center? Akwai wani sabon dialysis machine da ake sayarwa a Najeriya kusan 13 million 350,000. Idan muna neman guda 10, in kai multiplying in 13 million 350 ɗin nan times 10, zai baka 133 million 500. Sai mu ƙara reverse osmosis water treatment system. Akwai central dialysis reverse osmosis treatment system ɗin da suke tsakanin 18 to 35 million na station 4 zuwa station 8. Akwai manyan kuma na station 10 yayi sama, su ba sa wuce miliyan 40 zuwa miliyan 70. Mu ɗauka ma a ce mun ɗauki averagely miliyan 50 a matsayin misali na babban system ɗin da muke so mu haɗa. Idan ka haɗa wannan 133 million 500 ɗin da 550 million na reverse osmosis nan, zai kama 183 million 500. Yanzu idan ka cire wannan kuɗin daga 300 million ɗin da muke buƙata, har yanzu zai zama akwai 116 million 500 a ƙasa. Wannan ragowar kuɗin za a iya tsara kasafin da za a iya amfani da shi. Za a iya siyan dialysis chair da beds, patient monitoring, za a iya neman laboratory equipment, Akwai water treatment pre-filters, za a iya installing in plumbing da distributional loop ɗin ruwan da zai dinga shiga cikin system ɗin. Za a iya neman ko solar ko generator na electricity da backup ɗin da za a iya sawa. Zai wannan kuɗin zai iya isa a yi installing ɗin shi da commissioning nashi, har da staff trainings da kuma maintenance. Saboda dialysis center ba mashin 10 ba ne kawai, tsari ne da yake ceton rayuwar mutane. Ba muna cewa ku ba mu kuɗin ba ne, muna cewa ku taimaki mutanenmu ne. Kada a jira sai election ya kusa. Kada a jira sai wani ya rasa mahaifinsa. Kada a jira sai wata ta rasa mahaifiyarsa. Kada a jira sai wani ya rasa ɗansa. Kidney failure baya jiran campaign. Mutum da yake buƙatar dialysis yana buƙatar shi ne a yau. Saboda haka ga roƙonmu ga gwamnati: ku taimaki Gashuwa ta samu dialysis center mai aiki. Ku samar da machines ɗin, reverse osmosis ɗin, safe water ɗin, power ɗin, staff ɗin, maintenance ɗin, ya zama gurin yana functioning. 300 million naira ba ƙaramin kuɗi ba ne. Idan aka tsara shi da gaskiya da kyau, zai iya canja rayuwar mutane da yawa. Gashuwa ba ta neman alfarma, Gashuwa tana neman dama ne ta samu rayuwa mai inganci. Yanzu abin da nake so ga kowa da kowa, ku rubuta min a comment section "Gashuwa na buƙatar dialysis center", kuma sannan ku sharing ɗin wannan bidiyon har wanda suke buƙatar su ji wannan saƙon ya shiga kunnen su. This is Bibidon, voice of the hustlers. Yau ba zan ce we don't beg ba, saboda muna roƙon gwamnati a madadin Gashuwa. We build.
Na farko, wanda ya bada miliyan 300 a bainar jama'a ya fito ya faɗi. Honorable Ibrahim Masari shine mataimakin shugaban ƙasa a fannin siyasa, daga Katsina yake Masari. A bainar jama'a ya tashi ya ce wai an bada, ya ba Sheikh Jingir, Izala Sheikh Jingir, ya ba su miliyan 300. Sannan ya ce abokin shi ma, gwamnan Yobe Mai Mala Buni, shi ma ya ba da miliyan 300. Sannan ya ce a kawo, a ba da account number, gobe za a aika kuɗi. Ya jama'a, ina son a tambaya Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, wa ya ba shi hurumin shi ne ya ɗauki kuɗin al'umma ya sa hannu cikin baitulmalin jama'a ya bada? Hurumin shi ne? Wa ya tambaya? Sannan gwamna, sannan shi Honorable Ibrahim Masari kuma ina son ya ji, in yana ji, da ministan shi na Katsina. Ni daga Katsina nake, shi yasa nake wannan magana. 300 million, miliyan 300. Jiya na dawo daga Katsina, Malam Abdullahi. Daga Katsina nake yau likita, yau ina likita shekara yau 44. Na je Katsina, na shiga babban asibitin Katsina, babban asibitin gwamnati, babban asibitin tarayya na gwamnati wadda ake kira FMC da yanzu teaching hospital ne. Na je ana a ɗakin yara. Yanzu ana annobar cutar nan da ake kira diphtheria da ke kama makogwaron yara, na kashe yara, yara na mutuwa a nan babban asibitin tarayya a Katsina. Yara a kwance ƙasa, wuri da ya kamata ya ɗauki gadaje uku ko huɗu, ga sunan face-face, yara a kwance ƙasa a Katsina, inda Ibrahim Masari ya fito, wannan malami, wannan mutumin da ya fito a bainar jama'a ya fito ya ba da miliyan 300 a asibitin gwamnatin tarayya a Katsina, jihar shi, yara na mutuwa.
Tsawon shekara 2, shekara 3 ana kiran mu akan don Allah mai kira ga gwamnatin jihar Yobe, duba da irin yadda al'umma ke mutuwa akan ciwon koda. Duk Najeriya babu garin da mutane suke fama da ciwon koda yake kashe su babu dare babu rana irin jihar Yobe. An samu mun yi bidiyo a kai, an yi menene, an yi mai, kuma ba komai ba ne ba, matsala ce daga ruwan sha. Wallahi jama'a, ba tonan asiri ba, inda zan ƙirga muku sunan ƙauyukan da ke jihar Yobe da kullun suke kiran mu, suke roƙon mu alfarma mai isar musu sako wajen ɗan Bello ko wanda zai taimaka ya zo ya musu borehole, saboda ba su da ruwan sha, ruwan kwata, ruwan rafi suke ɗiba suke sha, ciwo na kama su suna mutuwa. Wallahi sai kun yi mamaki. Amma yau tsawon shekara 8 Mai Mala Buni yayi bai iya kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Ya ɗauki naira miliyan 3, miliyan 300. Ba ina ƙalubalantar miliyan 300 da ya bayar ba ne, a'a. Ni na san an bada wannan miliyan 300 ne kamar yadda labari ya zo min cewa za a gina university, makaranta za a gina, shi ma abu mai kyau ne. Amma ka sani ya kamata ka fara sauke hakki da nauyin da yake jihar ka, saboda Allah ba ya baka mulkin Jos ba ne ba, Allah ya baka.
In ka je lahira, Allah zai fara tambayan ka ne akan jama'ar Yobe da suka bi dare, suka bi rana, suka bi layi, suka bi sanyi, suka bi ruwa, suka bi zafi, suka dangwala maka dan jin cewa zaka iya taimakawa yankin nan. Wallahi jama'a, lokacin da na fara zuwa Yobe, sai da na wuce cikin Yobe ina tambaya wai ina ne Yoban, ana ce min ai cikin ta kauce. A Najeriya babu the most useless gari da zaka shiga cikin ƙwaryar birni ka ɗauka a ƙauye kake so Yobe. Babu wani abin ci gaba, babu wani abin more rayuwa, babu wani abin da zaka gani wai wanda zaka ce wai wannan wai state ne. Amma ka ɗauki miliyan 300 don burgewa saboda riya kun bayar domin a gina makaranta. To ran al'umma ya fi wannan makarantar, rayukan al'umma ya fi wannan makarantar. Allah ya ce da ran mumuni kai zaka je lahira. Wannan kai duk wani ɗan Yobe, abin ma da zai bata muku rai, wai yanzu kuma bayan ya gama bai taimake ku ba, ya ƙara ɗauko wani ya ƙaƙaba muku wai ku zaɓe shi. Idan dabbobi ne ku, ku je ku zaɓe sa. In ba ku da hankali, ku je ku zaɓe sa. Muna Allah wadai da wannan miliyan 300 da ka ɗauka ka bayar, saboda mu a labarin da muka samu ma, wannan masarin da ya tashi ya ce ya bada miliyan 300, kai ma ka bada 300, an ce mana duka 600 ma daga jihar Yobe za ta fito. Shi wancan masarin naira ba zai bayar ba, kai zaka biya kuɗin gaba ɗaya. To muna Allah wadai, al'ummar Yobe kuma sun ce hakkin sa ka ɗauka ka bayar ba su yafe ba.
Bayan wannan suka da ya sha, gwamnan ya fito ya ƙarin haske kan kyautar wannan kuɗi naira miliyan 300, inda ya bayyana cewa wannan kuɗi sun fito ne daga aljihunsa, ba daga lalitar gwamnatin jihar Yobe ba.